نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام ورحمة الله.
الحمد لله، الحمد لله. Yau cikin yardan Ubangiji mun kai azumin watan Ramadana 16. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa wannan azumin da muke yi. Hijiran manzo Allah 1447. A wannan masallaci mai albarka Al-Irshad, za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani kamar yadda muka saba, wanda ya daidai da kwanakin watan boko 5 ga watan 3 2026.
5.
Muna fatan duk abin da muke faɗi Allah ya mana muwafaka da daidai.
Amin.
Allah ya yafe kurakuranmu.
Amin.
Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu alaihi
Muna ƙara yabo da jinjina wa shugaban halitta Annabi Muhammad. Kamar yadda muke godiya wa Allah a kowane lokacinmu, muna kuma ƙara tunatar da junanmu shine wannan alkhairi ya rabanta, yanzu ya yi rabi, har an wuce rabi. Mun yi 15, 16 ga mai rai, yanzu yanzu za ka ji an ce kwanaki an yi watan Ramadana. Kulli yaumin abin da ke sa wani lokaci in shiga cikin tsoro da damuwa shine tunanin rayuwa. Kamar yadda kullum ina gaya muku, mutuwa bayi ba da tsoro wa mai tunani, rayuwa ya fi ba da tsoro wa mai tunani. Shi mutuwa hanya ne, ko ka so ko ka ki za ka mutu. Shi yasa suke ce inna sabila, innal manuna hiya sabila, faman yakun lam yantahiju bi rijlihi faka anqadi. Mutuwa hanya ne da so da ki sai ka shiga, ko ka so ko ka ki sai ka tafi. To amma menene abin da ake tararwa bayan mutuwa? Shine rayuwa. Rayuwan da kai a nan duniya shi za ka tarar bayan ka mutu. To mu iya ƙoƙari mu amfanar da kanmu, mu amfanar da lokacinmu, mu shirya wa mutuwanmu. Kada sai idan mutum ya tafi an je an fara yin abubuwan lahira kuma ya zo yana burin ina ma ya dawo yau. Mu yi ƙoƙari da Allah ‘yan uwa, mu tsaya da gaske, mu jajirce wajen yin ayyukan alkhairi. Aikin alkhairin nan yana da yawa. Manzo Allah ya ce ko da kau da kazanta ne akan hanya, ka ga leda a masallaci ka ɗaga, ka ga wani abu, wani ya tofa majina, ka sa abu ka goge. Balle kuma a ce ka yi sharan masallaci, balle ka je kan hanya ka kau da wani dutse ko ka kau da kwalba, wani abu da zai iya cutar da wani daga cikin bayan Allah, ka yi wannan. Wallahi kar mu raina alkhairi. Manzo Allah ya ce wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Kada ka raina aikin alkhairi ko min kankantansa. Annabi yana cewa akwai wanda ya shiga wutan jahannama akan wata kalma ne yayi. Kalman gashi nan ba ta da nauyi a wajensa, amma tana nan tana ta jijjifa shi a cikin wutan jahannama har yanzu bai isa ƙasa ba. Har yanzu bai isa ƙasa ba. Zai kai zamani 70. In an ce zamani 70, alal aƙalli ka auna shekara 1000 sau 70,000. Yana nan yana shiga wutan jahannama, bai shiga wutan jahannama ba. To mutum zai yi fatan alkhairi kuma ɗan ƙanƙani wanda ka raina shi, sai kaga dalilin insha Allah zai maka rahama. Allah ka gafarta mana, Allah ka yi mana rahama, albarkacin Annabi Muhammad, albarkacin Alqur'ani. Allah ka sa mu cikin wanda ka yi musu rahama a wannan wata, ka sa mu cikin wanda ka yi musu gafara a wannan wata, ka sa mu cikin wanda za su shiga gidan aljanna. Allah, dukkanin kurakuran mu Allah ka yafe mana. Dukkanin abubuwan da muke wanda ba daidai ba, Allah kai kafi mu sani, Allah kai kankare mana, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allahu akbar. Ubangiji madaukakin sarki yana mana bayani game da irin abubuwan da ke faruwa na jarrabawar rayuwa wanda shi Allah da kansa ya tsara. Wani abubuwan da Allah ya tsara shine mumini rayuwarsa kullum alkhairi ne. Manzo Allah yana cewa ajaban li amril mu'min, ya ce abun mamaki da lamarin mumini, inji manzon Allah. Yace idan wani alkhairi ya same shi sai ya gode wa Allah, idan musiba ya same shi kuma sai ya haƙuri. Manzo Allah ya ce kuma dukkaninsu alkhairi ne. Idan mutum ya dace da alkhairi a rayuwarsa na duniya sai ya gode wa Allah. Wanda Allah ya masa wadata, Allah ya rufa masa asiri, godiyansa shine ya ni'imtar da al'umma da abin da Allah ya bashi. Mutum ba za ka zamto kai mai wadata ba ne, mai dukiya, amma kullum kai tsakaninka da mutane hannunka a dunkule, amma kana ce alhamdulillah, alhamdulillah, ai mun gode Allah, alhamdulillah. A wannan ba godiya kake ba. Ubangiji yana son ashkuru. Akwai alhamdu, akwai ashkuru. Shi alhamdu shine godiya da yabo, shi kuma ashkuru shine yin amfani da daman da Ubangiji ya baka. Kamar yadda in Allah ya baka lafiya, ba wai ka dinga ce alhamdulillah ni kan lafiya na lau. A'a, godiyanka shine ka tashi kai sallah akan lokaci, ka sada zumunci da wannan lafiyar naka, ka aikata aikin alkhairi da wannan lafiyar naka. Amma wasu sun zaci cewa godiya shine kawai ka dinga ce kai alhamdulillah, na gode wa Allah, na gode wa Allah. Eh, wannan ka faɗi kalmar godiya, amma me godiyar? Kai godiyar. Shi yasa Allah yake cewa la in shakartum la azidannakum. Da za ku ce alhamdulillah, kuma abin da na baku ku yi aiki da shi ta yadda ya dace, zan ƙara muku. Shi abin da ake nufi da godiya shine ka tashi ka yi aiki da abin da Allah ya maka. Mu karanta hadisin Annabi Muhammad. Muna faɗi kullum daga ibadan manzon Allah ya kai ga cewa idan annabi ya fara tsayuwan sallah sai kafansa ya kumbura suntum, sai da zunzurutun tsayuwan sallah. Ya kai ga manzon Allah in ya tashi ya tsaya wani lokaci sai ya dangala kafa ɗaya, tukun kafan ya ɗan sake, tukun ya sake kafa ɗaya, haka annabi yake yi. Sai tuna Aisha ta ce ya Rasulullahi, kai ne fa wanda Allah yake ce baka laifi, kuma Ubangiji ya ce a kaddara ma da za ka yi laifin na yafi maka kafin ka yi laifin. Allah yake ce masa mene? Allah yake ce inna fatahna laka fathan mubina. Allah ya ce li yakfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Duk abin da kai in dai laifi ne ko wanda za ka yi in ma laifi ne, Allah ya ce ni na yafe maka, na yafe maka fathan mubinan, na maka buɗi, buɗi mai faɗi, buɗi bayyananne. Duka Allah ya yi annabi Muhammadu wannan. To tunda Allah ya maka wannan ya Rasulullahi, ya kake wahalar da kanka? Da daddare baka bacci, da rana baka bacci, kai ba za ka huta ba ya Rasulullahi? Yau hidiman Allah, gobe hidiman al'ummansa, gobe hidiman jama'a, kullun kenan kai annabi baka da wani abu na kanka. Manzo Allah kai haƙuri ka huta. Ka duba yadda sai tuna Aisha cikin rarrashin annabi Muhammadu. Manzo Allah yayi dariya, annabi ya ce afala uhibbu an akuna abdan shakura? Yanzu Ubangiji shi ya mun wannan falalan, ya mun wannan baiwan, ni ba zan so in gode masa ba? Ai zan yi Allah godiya ko? To godiyan shine Ubangiji zai tashi yi ta sallan dare. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ba zama zai dinga ka alhamdulillah, ai Allah yayi ni annabi, alhamdulillah Allah ya kaza. Eh, yana da kyau wannan ma, wannan godiyan harshe na da kyau, amma ana so a gan shi a aikace. Godiya a aikace kuma shine in Allah ya baka lafiya to kai amfani da lafiyanka wajen aikin alkhairi. Idan Allah subhanahu wataala ya baka wadata, to godiyan wadatan shine kai ba mu wanda ba su da shi. Shi yasa da ka ga a family sai ka ji an ce kai ai wani yana da sada zumunci, Allah ya saka masa alkhairi, duk hidima zaka gan shi, amma ko bai bayarwa kuma na da wadata. Yanzu dan Allah na annabi a ce kai dan uwan Dangote ne kawai shikenan tsakaninka da shi shine sai dai idan da ka yi auren ƴaƴanka kawai ya ebo jiniya a zo da jirgi ya sauka a gidanku, in an gama ya tashi ya tafi, ya kaɗa buja sai tafi. Ko kuma kai dan uwan gwamna ne, shi dai kawai shine in ya ganka hanya ce ah yawa ne dan uwana ne fa, wala dan uwana ne, duk wani lamarin ka za a gan shi, amma fa shi bai san ya maka taimako ba in baka da shi. Wannan yana cikin zumuncin masu kuɗi masu keta a wannan zamani. In Allah ya jarabce ka da mai wadata mugu a familin ku, to sai ya dinga haɗa ka faɗa da mutane.
Da ya ganka zai rungume ka, ya dawo da kai ku zauna tare, ku yi ta hira kuna raha. Ana tashi aka watse kuma shikenan kawai kai da shi shikenan sai ya shiga ɗaki, to ba komai, sai ka dawo. Su kuma mutanen da suke gani a wajen su gani suke yi, ai tun da har kake iya haka to ai kai kan ka kaɗe. In kai wasa ma baka dace ba wasu su bi ka su babbanke ka a hanya. Ba abin da shi ba abin shi tsakaninsa da kai kawai ai kai dan uwansa ne. Ita kuma zumunci ba haka ba ne. Zumuncin talaka shine ya tashi ya zo ya gaishe ka. In kana cikin wani hidima ya shiga ya lamarin. In ana tonar rami zai sa hannu ya tona. In ɗaba kaya ne zai zo ɗaga. Amma zumuncin mai kuɗi haka ne? A'a, shi mai wadata zumuncinsa a lokacin da ake hidima ya tashi ya bayar. Shi sa yana daga cikin duk lokacin da aka mai da aikin wani kan wani an ɓata kenan. Domin Allah ya yi komai a mizani, komai Allah ya yi shi da tsarinsa. Shi sa Allah ya ce Allah ta ɗagau fil mizan. Wancan ƙofa ɗan buɗe shi, ina son ganin haske. Allah ta ɗagau fil mizan. Menene mizanin? Daga cikin mizanin shine Allah baya son a ɗauki aikin wani a saka ma wani. Yanzu sai mutum sai a ce shikenan shi mai wadata a yanda ake sai ga ana ta zagin wani a family. Shikenan in ana abubuwa baya zuwa, in ana kaza baya kaza. Kuma la'alla sai ka ga yana iya ƙoƙari wajen ya kyautata masa. Wani bai taba ganin sa ba amma shi yake ɗaukan ɗawainiyar makarantarsa da na ƴaƴansa da hidiman matansa. To ai shine abin da ake so da zumuncin ai. In ya zo ya zo maka mene? Ya zo ya ma mene? Shi yasa iyaye suke cutar da ƴaƴansu. Nawa suke zuwa suke kokawa, kaga mutum ya samu aikin yi. Akwai wanda ya zo ya same ni, ya samu aikin yi, ya samu kusanci da wani daga cikin manya a ƙasar nan masu kamfani. Sai suka tura shi wani waje. Baban sai ta da fitina ya ce fir baka isa ba wallahi, haka kawai ka yi nesa da ni, ka zo mu zauna, ka zo mu zauna. Ya ce to ya zai, babansa ne kuma da shi da baban fa suna nema ne. Da ya dawo kuma ya zauna ya fitina, kullum fitina tsakaninsa da baban, shine yanzu yake yin nadama, kullum fitina. Idan Allah ya ma wani alkhairi, dan uwanka ne, ɗanka ne, to ta yashi da addu'a. Kar ka ce wai sam sai yanda ka rayu zai rayu, wannan ba dole ba ne ba. Nawa ne wanda suka tashi a irin garin Baga, Maiduguri, yau ba ma garin. Yanzu idan ka nace sam sai ya dawo ya zauna, kowa fa da yanda Allah ya ta arzikinsa. Kuma ardi ƙasan Allah tana da yalwa, tana da faɗi. Dukkanin mun an bibi tarihin mu ba a nan muke ba asalin mu. Dukkan an bibi tarihin mu. In kai kana nan ne babanka, kakanka fa, kakan kakanka fa, dole sai an zo lokacin da nan babu komai, filin Allah ne kawai tangaram. Amma yau da gobe tashi a koma nan a koma can, arziki da haka ake neman shi. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu fahimci yanda wato al'adar rayuwa yake. Ba komai ba ne za a ce kowa ya aikin da ba nasa ba. Ba yanda za a yi ka ce jirgi tafiyan keke, keke tafiyan jirgi. In aka yi haka da a ɓata mizani. Allah ya taimake mu. Saka to godiya, godiya a taƙaice shine yin amfani da daman da Allah ya baka. Amma mutum da dinga alhamdulillah ni dan majalisa ne yau shekara 2, ai shekara 4, an sake mai da ni so biyu, na koma so uku, gashi zan je ta huɗu, kuma ba a taɓa canza ni ba. Allah duk shi ya dinga min wannan abun, kuma ba komai ba ne, ina gode masa ne kullum ina riƙe talbina alhamdulillah. Eh, wannan alhamdulillah ibada kake. Amma godiya fa, me kai wa al'ummanka? Me ka taimake su da shi? Menene irin manufanka a kansu? Duk wannan ya kamata mutane su sani. Idan mutum ya san menene abin da ke kansa to zai iya ƙoƙari ya dan gwada wani abu. Allah ya taimake mu. To shine Allah yake gaya wa sahabban annabi, rayuwa na mumini yana kan abu guda biyu ne, in ma yayi shahada, in ma yayi nasara. Shi mumini bai da asara a dukkanin yanda ya juya. Mumini duk inda rayuwa ta moda masa shi karago ne, don ko ina ya faɗi gaba ne. Mumini ba allo ba ne. Ana ce namiji allo ko? Shi ma'ana allo wai dole ya dogara da wani abu. To shi mumini duk halin da ya faɗa mazauni ne. Idan ya shiga musiba zai dinga alhamdulillah, zai ta addu'a, wannan musiban ai ta kankare mai zunubai. In kuma Allah ya bashi lafiya zai amfani da lafiyan yi ta salati wa annabi Muhammad, yayi sai istighfari, yayi ta la ilaha illallah. Sai kaga mumini yayi nasara, ya ji daɗi. To mutum yayi iya ƙoƙari ya zamto mumini. Manzo Allah ya ce lamarin mumini abun mamaki ne, in ji annabi Muhammadu. Yace daga sharri ya samu mumini sai kaga yayi haƙuri, wannan hakurin sai ya zama ibada. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Idan kuma alkhairi ya samu mumini, manzo Allah ya ce sai kaga ya dinga godiya. Me godiyan?
Shine sai amfani da alkhairin. In lafiya ne sai tashi ta ibada, in dukiya ne ta ciyarwa. Duk abin da ya samu mumini alkhairi ne. Allah ya taimake mu. Allah yake ce wala in mittum, wallahi sahabbai da a ce za ku mutu, ko kuma wala in mutum ko za ku mutu, ko wala in mittum ko za ku mutu, duka dai abin da yake nufi dai da sahabbai za ku mutu ku bar duniya, ko kuma muminai gabaki ɗaya su mutu, au qutiltum ko aka kashe ku a filin daga, la ila Allah tusharun, ba ku da bakin ciki, wajen Allah za a kai ku, ba ku da bakin ciki. Wanda ya zamto a kansa ne aka maka barna aka ma kaza, ya zamto kuma shine mai hukunci, to ya za ka yi? Ai kai nasara, abun ma ka ji daɗi ne. To Allah ya ce ba ku da matsala, ba ku da asara. Wala in mittum, wallahi da za a kashe ku a nan duniya ko ku mutu, aw qutiltum, la ila Allah tusharun, za ga Allah za a tara ku. Kuma wannan tarayyan shine ranar tashin alkiyama. Ubangiji madaukin sarki zai gafara ma wanda suka yi imani, Allah ka samu cikin su. Ubangiji yana ce mana fa bima rahmatin min Allah linta lahu. To Allah ya koma ga janabin manzon Allah, ya ce ya rasulullahi, Allah yana mamaki da ɗabi'un annabi Muhammad. Ku duba girman annabi Muhammad, Allah ne yake mamaki da ɗabi'ansa. Fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Ya rasulullahi, ka sauƙaƙa a cikin ɗabi'anka, ka zama mai taushin halaye ne saboda kai tsagwaron rahaman Allah ne. Walau kunta faddan ghalizal qalbi, da a ce kai faddan mutum ne mai kaushi wajen kalmomi, ghalizal qalbi mai kaurin zuciya, maganganunka ba daɗi, a ce zuciyarka kuma tana da kumburi na kulli ko wani abu, lam faddu min haulika, wa'innan tarin sahabban duk da su tarwatse su barka. Duk da abin da Allah ya tara na mu'jiza da karama, da a ce a haka annabi yake, Allah ya ce da duk da su tarwatse. Sayyidina Umar ibn al-Khattabi wata ran ya kalli annabi ya fashe da kuka, domin ya daga cikin karantarwan da manzo Allah ya masa. Ya fashe da kuka, ya ce ya Rasulullahi, da a ce ka ce ba za ka yi aboki ba sai da irin ka, da duk duniya baka da aboki, domin babu tamkar ka. Ya ce annabi, da ka ce ba za ka yi aure ba sai ka samu ‘yar irinka, ba za ka aure ‘ya'yanmu ba, domin babu wanda ya isa ya haifi ‘ya kamar ‘yarka. Da ka ce ba za ka yi zumunci ba sai da irinka, to annabi wa irinka a duniya? Baka da iri, baka da kama. Sai na Umar ya fashe da kuka. Amma manzo Allah sallama sai ya ƙara tawadu, ya kankar da kai, ya ce ni ba kowa ba ne, ni bawan Allah ne. Sai da irin kankar da kai na annabi Muhammad. Amma ranar da annabi ya hau kan kadamin siyada din, ya taɓa kallon sai na Umar ya ce ya Umar, man ana, waye ni? Sai na Umar ya shiru. Ya ce ya Umar, man ana? Shi yasa da ka ji Shehu Radana ya ce salli ala man Umar lam yadrihi waswar min nurihi. Da ka je na faɗin cewa ya Allah kai salati ma wanda Umar bai san wane ne shi ba. Domin manzo Allah anan da yake masa man ana, wane ne ni? Idan Umar ya yi shiru sai ya ce ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu yawm al-qiyamati wala fakhra. Umar, man ana, wane ne ni? Sai ce Rasulullah, ban sani ba. Sai ya ce ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in. Ya Umar, man ana? Ya ce ana awwalu man yuftahu lahu babul janna. Ya Umar, man ana? Ya ce biya liwa alhamdu yawmal qiyamati wala fakhra. Man ana? Adamu wa man dunahu tahta liwa yawmal qiyamati wala fakhra. Annabi dinga wane ne ni, wane ne? Saboda wannan lokacin Allah ya yi umarni da a faɗi mukami. Haka annabi yake, wani lokaci zai rayuwansa a matsayinsa na Abdullahi, wani lokaci kuma zai rayuwa ne a matsayin sayyidul khala'iqi, sayyidu sadati. To a wannan lokacin ne kuma za ka ga ana faɗin abin da wato sai wanda yake da hankali zai riska. To sai na Umar yana ga annabi wannan. To Allah yake cewa walau kunta faddan galilal qalbi, da ka zama mai mummunan halaye, mai kaurin zuciya, galizal qalbi kuma mai fushi, lam faddu min hawlika, da duk sun tarwatse a gare da kai, sun watse. Allah ya ce fa'afu anhum, annabi ka yafe musu. Ma'ana idan kaga sahabbai sun yi laifi ka kauda kai akai. Ku duba yadda Allah yake nuna wa manzon Allah akan mu'amalarsa da sahabbai. Mu kuma yanzu mun zo bayan sahabban, mu ba mu yi aiki na garin ba, mun ki mu yafe musu. Kai, inna lillahi. Mun zo bayan sahabbai ne, ba mu yi irin aiki na garin ba, amma mun ce san wallahi ba mu yafe musu ba. Allah ka yafe mana mu. Allah ya ce fafa anu, annabi ka yafe musu.
Wastaghfir lahum, kuma sannan ka nema musu gafara a wajen Ubangiji. Wa shawirhum fil amri, ya Rasulullah, idan za ka yi shawara da su, ka nemi shawara a wajen su. Wannan Allah yana nuna wa manzon Allah yadda shugabanci ake gina daula ne. Amma mun da haka manzon Allah bai buƙatar ya kira wani ya nemi shawaransa. Mun ga ai yadda abubuwa irin haka sun faffaru. Lokacin da aka zo sulhul Hudaybiya, ba haka manzon Allah yayi ba? Ya zauna da sahabbai. Bayan manzon Allah sallama ya zauna, wasu ma akan shawaran abubuwan ya zamo dai ba zai faɗu ba, sai da su ba su riski abin da annabi ya riska ba. Kuma a dukkanin tactics ɗin zama da manzon Allah, ba a fahimci wani irin alfatuhul akbaru da ya zo manzon Allah ba irin sulhul Hudaybiya. Annabi ya zo da tarin sahabbai da komai da komai. Wa'innan kafiran suka ce ba su yadda manzon Allah shiga garin Makka ba. Annabi ya ce ya haƙura, ba zai shiga ba. Su kuma sahabbai suka ce mu ko ka yadda in ka ce mu mutu za mu ba da ranmu. Dama mun fito da kayayyaki ne na shirin yin aikin umra. To mu wallahi a wannan fitan da muka yi aikin haji, mu mun yadda mu wannan ya zama likkafani. Manzo Allah ya ce ba zai yi ba. Annabi ya ce yanda ake so da a koma. Annabi ya ce a yi aski, suka ƙi yin aski. Manzo Allah ya shiga ya gaya wa matansa, ya ce na ce wa sahabbai sai aski, har yanzu ban ga mutum da ya tashi a cikin su ya je yayi ba. Sai su burin su kawai a mutu. Sai ta ce ya Rasulullahi, ai ba cewa za ka yi sai ba, ai kai za ka je kai. Ka duba shawarin mata ta gari. Manzo Allah yana fita ya kira, ina wanzam? Ya ce zo yi min aski. Wanzami yana zuwa ya saka aska kan annabi, sai kowa kawai ya fara aski shi ma. Sai da annabi ya yi kawai kowa ma yana yi, ba magana. Domin manzo Allah ya yi to shikenan, kowa kawai ya dinga yi. Shi kuma annabi daga cikin wani mu'jizarsa, idan ana masa aski sahabbai kewaye shi suke layi one by one. A nan ne ma za ka gane waye babba. In har kanin ka za ka ci a tsaya, ka san ni na girme ka, ɗan tsaya ta gefe na. In ɗa ne, wane dawo bayana, ni ne babanka. Sai da za a yi rabon gashin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana gama yin askin nan kuma lokacin wanzam kuma ya zama babban mutum. Eh, sai ya ga dama ya ce to kai yanzu sai na Umar, sai da kai sarkin annabi ne, bari in baka ƙwaya uku. To kai sai na Abubakar, ka ɗan fi shi tsufa, bari in baka ƙwaya huɗu. Imamu Ali, bari in baka ƙwaya kaza. Wane kai kuma kai wannan ku raba kai da wane. Gashin manzon Allah ba, silin gashin annabi Muhammad. Saboda wannan gashin magani ne wanda ake ce masa karya makari, karya makari. Ina irin abin da ake ce masa, bari a ce rigakafi ba, maganin dafi guba, me sunan shi? Suna ce mishi balsam da larabci. Wato magani ne idan har duk ciwon da kake ciki in ka nemi gashin manzo Allah ka zika ruwan ka sha, ka warke. Wannan haka Allah yi. Kuma daga cikin sirrin gashin annabi, idan har ka samu gashin manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
sai ka saka a cikin hulanka ko a riganka kai kamar laya, baka buguwa. Wala baka buguwa. Saboda wannan sirrin gashin annabi Muhammad. Haka aka yi a yaƙin Yamama. Akwai sahabin manzon Allah sallama wanda muke faɗi, Khalid ibn al-Walid, wanda je mun yi tarihinsa, wanda shine a yaƙin Uhudu ya sha kan tawagan manzon Allah. Ya zo suka hau kan dutsen nan suka kashe sahabban annabi. To da ya zo ya musulunta, sai ya zama yaƙin da ake yi a cikin musulunci daban ne da irin nasu. To sai kuma ya ƙara da irin nasa tactics ɗin. Da aka je yaƙin Yamama, an yi yaƙi, an yi yaƙi. Aka ce can kawai sai an yi nasara ma fa, har an yi shirin dawowa, sai ce a koma filin yaƙi, wallahi yaƙi bata ƙare ba. Aka koma filin yaƙi aka ci gaba. Can ana ciki sai ce a dakata, na samu abin da nake nema, mu koma. Wasu abai suka ce wai wannan wani irin wasa da mutane kake? A zo da mutane, ya ce ai hula na ne niyar. Ka yadda hula akan hula ma aka kashe mu? Ya ce kun san menene a hulan nan? Suka ce, ya ce akwai gashin annabi Muhammadu. Wannan gashin kuma duk inda na tunkara ita ce sirrin nasara. Wannan gashi na manzon Allah ne. To gashin manzon Allah yana da mu'jiza. Shine shi gashin annabi baya karyewa. Irin yanda misali yanzu da a sa kum a kaina, inda na dan bar su ma kaɗan ɗin nan. In aka dinga tizga yanzu zaka ga gashi yana faffaɗi ko in wani ma na da ruwa nan hin bata mai ruwan shi. Shi yasa mata in sun yi abinci sai ka ga gashi, ka zaci kazanta ne, ba kazanta ba ne, kawai dai ana kiyayewa. Gashin in yayi yawa yana kakkaryewa da kanshi.
To amma shi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi gashinsa baya haka. Idan ya kaɗa gashinsa sai ga haske na walwal a cikin gashin annabi. Saboda wannan haka Allah ya halicce shi. Kuma gashin manzon Allah in an cire a jikin annabi gashin toho yake yi. Gashin sai yana girma da kansa, yana girma da kansa. A matan annabi ma akwai wanda suke aje gashi a cikin kwalba suna zuba ruwa. In ka zo ka ce baka da lafiya, ta ce ina da magani, sai a je a ɗan ɗugo maka wannan ruwan a baka ka sha. Sai girman gashin manzon Allah. Shi yasa har yanzu akwai gashinsa a duniya. A gidajen tarihi na musulunci akwai gashin annabi, kuma gashin girma yake yi. In ka aje gashin annabi yadda ka gane manzo Allah ne, to idan ka auna tsayinsa zuwa wani shekara ka zo ka auna, in ka ga ya karu, to wannan na manzo Allah ne. Amma gashi irin namu fa in ya tsufa sai ya maka kalan fatalwa, ko ba haka ba ne? Wai me ake idan da nuna ma fatalwa ko a fim ne, ba za ka ga an nuna maka wani gashi ne wani durkujaja ko? To wannan ba sifan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To Allah subhanahu wataala ya tsara annabi a dukkanin komai. To shine Allah ke cewa wa shawirhum fil amri, annabi kai shawara da su. Manzo Allah ya shawari da irin su Salman al-Farisi lokacin da aka zo yaƙin Ahzab ko Gazwatu Khandaq, lokacin da suka zo da runduna dubbanni suka kewaye manzon Allah. Sun zo da rundunar da ya ninka adadin mutan manzon Allah da daman gaske. Amma ku ji irin tsari na manzon Allah, annabi sai tara sahabbai ya ce ya za a yi? Ai ko a yaƙin Uhud mun ba da labarin yadda annabi ya tara su. Haka a yaƙin Badar manzo Allah sai da ya ce ku zo ku, me ya shawarin ku, mu tunkare su a yaki ko yaya? Gabaki ɗaya su mutum 305 ne a yaƙin Badar. Aka taru, annabi ya bar mutum takwas a garin Madina. Da aka taru ya ce musu ina neman mu yi shawari, me kuke gani? Me kuke gani? Sai na Abubakar ya miƙe tsaye ya ce ya Rasulullahi, me kake so ka ce? Annabi ya ce abin da nake so in sanar da ku, mun taso ne mu tari mutanen da su fi mutum 37 ba. Mutum 37 ɗin nan kuma sun zo ne da kayayyaki da suka ɗebo daga Siriya, mu kuma za mu tare su mu karɓa kayayyakinmu. To kuma gashi yanzu daga isowanmu nan Ubangiji ya sanar da ni sun bi wani hanya sun wuce, ba dama mu haɗu da su. Kuma sannan sun sanar daga garin Makka yanzu haka tawagar rundunar yaƙi na sama da mutum 1000 sun taho suna tunkaro mu, da su zo su riske mu. Su kuma wayannan tawagar rundunar yaƙin zallar raƙumin da ke cikinsu kawai wanda ke ɗauke da kayan faɗa raƙumi 700 ne. To ya kuke gani yanzu wayannan karabkan mu haƙura da su ko mu bi su? Wa'innan rundunar yaƙin mu tsaya mu tunkare su, kowanne ya zami? Annabi ya shiru. Sai na Bakar ya tashi ce ya Rasulullahi, duk abin da ka faɗan nan haka za a yi. Mu ba mu fito don mu rayu ba, mun fito ne don kawai mu mara ma baya. Duk abin da kake so a yi shi za a yi. Manzo Allah ya shiru ya gyaɗa kai ya ce haka ne. Ya ce na ji maganarka. Shi yasa Allah yake ce masa wallazi ja'a bisirqi wa saddaqa bihi. Sai na Umar ya tashi ya ce ya Rasulullahi, yanda Abubakar ya faɗa haka muke, mun ba mu baya'a akan so da ki, ka ja mu duk yadda kake ganin yayi kawai. Duk wani jarumi ya tashi ya faɗa, su sai na Hamza, Imam Ali, kowa ya tashi ya nuna kawai haka. Annabi ya shiru bai ce komai ba. Manzo Allah yana kallon Sayyidina Sa'ad ibn Ubada, Sa'ad ibn Mu'az. Annabi ya ce Sa'ad, sai Sa'ad ya ce ya Rasulullahi, na fahimci ni kake so ne magana. Annabi ya ce haka ne sosai kuwa. Duk wanda suka yi maganar nan muhajirai ne, da su muka kaura daga garin Makka muka zo garin Madina. Ku ne 'yan garin Madina, menene ra'ayinku, me kuke gani? Ya ce ya Rasulullahi, mun yi imani da Allah, kuma mun yi imanin nan babu juyawa. Mun yi imani da kai, kuma a imanin da muke da kai babu juyawa. Saka annabi da ruhikanmu da iyalanmu da rayuwarmu duk mun ɗauka mun baka. Duk yanda ka yi ya Rasulullahi mun amsa. Annabi sai murmushi sai miƙe tsaye. Ya ce kawai na saurare ku ne in ji me za ku ce. Ya ce amma kun baɗin gaya muku, tuni Allah ya riga ya gama abin da zai ya bani gashi gashi gashi, ya ce min ya min alkawarin nasara guda biyu. Wannan kayan karabkan ya ce namu ne. Idan kuma ta tsallake to akwai wanda ta fi ta girma, shine zuwan wa'annan rundunar yaƙin da kuke ganin su abincinmu ne, in ji annabi. Ya ce kai ma ku tashi ku zo mu je. Annabi suna bin shi ya ce nan a nan za a kashe wani, Nan a nan za a kashe wani, sai da annabi ya ƙirga wajen da aka kashe mutum 27. Nan za a kashe wani a nan, nan za a kashe wani a nan. Duka annabi yana faɗin masari'u nasu. Annabi ya ce kai wallahi ba ga suna kallon su a kwance duk gawa. Kafin wa'incan ɗin fa su iso, duk annabi ya raba musu mutuwan wanda yanda za su mutu duka. Sai da Allah ya sanar da shi. Manzo Allah sallama bayan ya gama wannan shawari da su da sahabban yake nan, kuma haka ya zo ya faru. Haka annabi ya shawari da su a sulhul Hudaybiya, a yaƙin Khandaq ma da aka zo, manzo Allah sallama ya tara su, ya ce gashi an zo an mamaye mu, ya za'i? Kowa ya ba da shawarwari. Salman al-Farisi ya ce to mu ya Rasulullahi, mu ga yanda ake yi. Mu a ƙasan mu idan har yaƙi ya zo zai ce mu, to nan rami muke yi. Mu kewaye garin yadda dawakai ba su isa su shigo ba, sai dai mutum ya sauko, yana shiga rami kuma za mu bi shi da kibau. Kaga ba zai yi ya tsallako ba kenan. Idan har kuma daga can ne kibau ne, za mu ɓoye a gefen gini. Shi kuma bai sai ya shigo ba. Annabi ya ce to wannan shawari yayi, a je a yi tono yadda Salman al-Farisi ya ba da shawari. Shi ne aka je aka toni ginin da ya kewaye Madina gabaki ɗaya a ƙasa da kwana 10. A ƙasa da kwana 10 suka yi tonon da doki bai sai tsallake ba, mutum kuma in ya faɗa ba zai fito ba. Ƙasa da kwana 10. Manzo annabi ya dinga raba mutum goma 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 goma. Amma kafin ka ankara duk sun gama tonon. To a wannan tonon ne Allah ya sanar da annabi Muhammadu daga bangon duniya zuwa faɗuwar rana yanda saƙon annabi zai je, duk a nan annabi Muhammadu ya sani. Duk abin da zai faru lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce Allahu akbar an ci kaza, Allahu akbar an yi kaza, sai bayan manzo Allah duka ake ganin biranen ana bubbuɗe su. To wannan shine abin da Allah ya ce wa shawirhum fil amri. Annabi idan za ka yi al'amari ka yi shawari da sahabbai. Shi yasa yanzu ake yin shura, wa amruhum shura bainahum. Sha'anin sahabbai in da su yi haɗuwa suke su yi shawari. To shine Allah ke gaya manzon Allah sallama wa shawirhum fil amri, kai shawari da sahabbai. Fa idza azamta, amma idan ka tashi zaka aiwatar da lamari, to nan babu hannun sahabbai ko ikon su, fatawakkal ala Allah. Yi dogaro da Ubangiji kawai. Idan annabi ya niyan yi dogaro da Ubangiji. Akwai lokacin da annabi ya fita ya ce zai je yaki, ya ga ba amsa ba, manzo Allah ya ce wallahi ko ni ɗaya zan fita, ko ni ɗaya zan fita, zan je ni kuma zan yi nasara zan dawo. Nan ne sahabbai kowa ya dinga shiga, aka fito aka taho aka mara annabi Muhammad baya. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lalle Allah yana son masu dogaro da shi. Yin tawakkali da Ubangiji babu abin da ya kai shiga ta a wajen Allah. Mutumin da yake tawakkali bai taɓa lalacewa ba, kuma bai taɓa rasa abin da yake nema ba. Yana daga cikin rashin imani shine rashin tawakkali. Idan Allah yana son bawa da rahama, yana son bawa da alkhairi, to yakan hore masa tawakkali ne da zatin Ubangiji. Manzo Allah yana ce mana law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tuyur taghdu himasan wa taruhu bitana. Annabi ya ce da a ce dukkanku za ku sa wa zuciyanku dogaro da Ubangiji, ku yi tawakkali. Allah ya ce, manzo Allah ya ce da Allah zai azurta ku kamar yadda yake wa tsuntsaye. Tsuntsu za ta wayi gari ba ta da komai da ta aji, wannan gidan tan iya gidan ne ba komai a ciki. Ya ce amma kuma kafin yamma za ta zo ta yi nauyi, sai da duk abin da take buƙata Allah ya tanada mata. To da za ku yi tawakkuli ko da irin tawakkalin tsuntsu ne, da kun rabauta. Shi yasa mutum ya yi iya ƙoƙari ya koyi tawakkali. Shi kuma tawakkali yana nufin dogara ga Ubangiji. Ya zanto ka mai da al'amarinka wa Allah, ba ka ganin cewa wani ne ya sanya ka cikin wani fitina ko wani ne yake tara rayuwanka da ci gabanka. Ka kori cewa Allah shi ne yake da iko a cikin al'amarinka, shi yake da hannu cikin tsarin lamarinka. Idan ka ga wani abin da ba daidai ba, ka koma kofan Allah kai ta roƙonsa, ka koma kai ta addu'a. Ya daga cikin abin da kullum nake gaya ma 'yan kasuwanmu na nan garin. Da yawa idan ka auna ɗan kasuwa da yake irin garuruwanmu da wanda yake Kano ko yankin Lagos, gasa ya sa da yawansu sun koma wajen Allah. Mu namu kuma a'a, rashin gasa ne ko kuma rashin sanin kiman addu'a ne. Za ka ga mutum na kasuwanci amma bai da wani abu ɗaya da yake yi don neman yardan Allah. Kawai yana ganin kawai iya dabararsa ce. Amma za ka ga a Kano mai ɗan ƙanƙanin sana'a yau zai so kan Alƙur'ani, gobe zai zauna ya ciyar da abinci, jibi zai je samu masallaci ya gina. Ina Alkhairi da aka ga suna yawan yi, sai ɗan kaɗan kaɗan kalilan ne da gani da yawa suna yi a irin nan. Wannan yana ci abin da ya sa alkhairin ta yake yawan yalwata, yake ƙaruwa, saboda yawan addu'a, yawan koma wajen Allah, a je wajen Allah a nema. Amma da yawa da ka ga mutum a wani wajen zai ce idan zai samu almajirai ce su masa addu'a, da sun masa addu'a in ya samu addan ya sare shikenan. Shi da ganinsu kuma sai kuma wani lokaci in fitina ya sake faɗuwa sai ya sake dawa, wallahi malam wannan lokacin ai kaza da kaza ne. To kaga wannan duka kuskure ne gaskiya. Mu tsaya da addu'a, kar ka raina halin da kake ciki, kai ta addu'a. Allah ya taimake mu. Na'am.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am. Allahu akbar. Ubangiji ce in yansurkumullahu, idan Allah ya taimake ku akan abokan gaban ku, fala galiba lakum, babu wanda ya isa rinjaye ku a nan duniya. Wa in yakhzulkum, idan Ubangiji ya tabar da ku, komin yawan ku Allah ya cire nasara a cikin ku, faman zalla zai yansurukum min ba'dihi, waye ba Allah ba dai isa ce zai taimake ku? Kaga babu wannan. Allah ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Idan dai mu'minai ne to ga Allah suka dogara, nasaran su yana ga Allah ne, ba kamar yadda suka ce yau kan dai saboda yawan mu ba wanda ya isa nasara akan mun kai mu dubu mu ma. Allah ya ce ba yawa ba ne, ai a yaƙin Badar ba ku da yawa kuka yi nasara, yau kuma ga yawan kun gashi kuma an samu matsala. Ashe dogaro da Ubangiji shi yake nuna cewa za a yi nasara. Idan mutum ya riƙe Ubangiji to wallahi yana yin nasara a dukkanin al'amarinsa. Duk wanda kaga bai yi nasara al'amarinsa ba to ya saki Allah ne. Amma idan ka riƙe Ubangiji, ka riƙe Allah, to Allah zai taimake ka, zai baka nasara akan dukkanin lamarinka. Kar ka yadda ka yi wasa da riko da Ubangiji. Shi kuma yin riko da Allah ba cika baki ba ne. Dan daga mutane sa ta cika baki, musamman da ka kai ka ce faɗan mata, wallahi ni na yi riko da Allah ba abin da zai same ni, wallahi kaza kaza. Duk wannan ba shi ba ne riko da Allah. Riko da Allah shine gaskiyan nufi. Yanda Allah yake gaya mana cewa Allahu Samad shine mai abun nufi da buƙata. Zuciyanka ya zamo ya nufi Allah da gaske, shine yin riko da Allah. Amma misali duk wani surutu, maganganu, cika baki, wannan ba riko da Allah ba ne. Mu fahimci cewa idan an ce yin riko da Allah yana nufin shine ka tashi ka yi aiki tukuru kuma ka nufi zatin Allah. Amma mutum ya zamto yana ta faɗe faɗe, wallahi tallahi maƙiyana ya dai ku ga bayana, eh mahasada na dai ku kaza. To ai an ga bayanka, an ga bayanka, ai wanda ya ga bayanka ba zai jinke ka ba. Na wani ya ce wai dai ku ga ba dai ni ba, dai inuwa ta. Ya ce ai da an ga inuwanka an ganka ai. Ya ce ai ana ganin inuwanka ai an san yadda za a saice ka. Yanzu ko irin sharpshooter nan ne, ai in ya ga inuwanka ya san yadda zai lissafa ka. Saka mu yi ƙoƙari mu fahimci cewa tawakkali da Ubangiji abin da yake nufi shine kyakkyawan nufi. Shi yasa malamai suka ce mafi girman dafa'i, mafi girman dafa'in da idan ka yi shi ya fi kowane dafa'i nauyi, ma'ana mafi girman tahsin, abin da in ka yi duk wanda zai nufe ka da sharri diyu ya yi nasara a kanka, shine kyakkyawan nufi ga zatin Ubangiji. Idan har zuciyanka ya nufi Allah, to ka yi babban dafa'i. Duk yadda mutum zai nemi ya juya, to Allah ne zai na saita ka. Kai a wannan lokacin ba kai ba ne ba, wani lokacin ikon Allah ne kawai yake tafiya tsagwararsa, saboda kana da kyakkyawan nufi. Shi yasa a komai ɗan adam zai yi ya samu ikhlasi. Ikhlasi yana taimakon mutum. Amma bari in ga maka, duk iyayen da ka kai ga yin wani dafa'i, wani tsafi, wani waye, in kana nufin mutane da sharri, kai ma sharri ya fama ka. In dai kana nufin mutane da sharri, to sharri sai ya same ka. Wannan haka kawai tsarin Allah yake. Amma idan Allah ya sa zuciyanka da kyau, idza kunta tasfuli wajen buka salihun faqad tafi atma auqadu kulluhum harba. Zuciyanka da kyau kuma kana da wasafa'i, ka nufi Allah da gaske, to wallahi kai kan ka gama. Mutum zai zauna yayi mummunan fata a kanka, Allah ya mayar masa da shi kansa. Shi yasa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yana nuna mana girman tawakkuli, wanda suka yi tawakkali da irin abin da Allah zai musu.
Shi annabi ya gaya mana a cikin hadisi, manzo Allah yana cewa inna Allah atani 70 alfan min ummati yadkhuluna aljannata bila hisabin wala iqabin. Manzo Allah ya ce Allah ya bani mutum 70,000 al'umma na wanda za su shiga aljanna babu hisabi babu hukuma. Mutum 70,000. Sahabbai suka ce manhum ya rasulullah? Annabi, wayannan sahabban wanda za su shiga aljanna su wane ne? Mutum 70,000 su shiga aljanna babu hisabi babu hukuma. A'a, annabi ya gaya mana su don mu ma mu sufanci da su. Manzo Allah ya ce humul ladina la yarquna wa la yastarquna wa ala rabbihim yatawakkalun. Annabi ya ce wa'innan su ne wa'inda ba su yin ruqiya, ba su kuma neman ai musu ruqiya, sun dogara ne ga zatin Allah kawai. Jan ne Muhammadu. A nan malamai sun yi bayani wani irin ruqiya ne. Yin ruqiya yana ishara nuna babu tawakkali ko wani abu kenan. Wasu suka ce a'a, wannan muƙami ne ake magana na muƙamin muhsini arifi, wanda yake yayi tabattuli da dukkanin komai, ya riƙe Ubangiji, wanda yake taka sawu irin na Annabi Ayyuba alayhi salatu wassalam. Mutum yayi rashin lafiya ya ce rashin lafiyar ma ba zai sha mata magani ba sai dai in Allah ya warkar da shi. Ba ana ba da labarin Maulana Musa Al-Hazimi ba? An ce ya kakkarye a hannunsa, ya ce ba wani mai ɗaure, a bar shi haka kawai. Haka ya zauna, haka kuma hannun ta koma ta tsaya. Ba wani mai ɗaurin da ya kama hannun shi ya ɗaure. To akwai a sahabbai, saboda wannan hadisin, akwai sahabin da idan yana kan doki, da zai hau doki bulala ya faɗo, ba zai ce miƙo min bulalan ba, sai ya sauko ya zo ya ɗauki bulalan ya koma, wai kai baya buƙatar ka. Kawai shi Allah ne kawai yake kuma al'amari gare shi. To wa'innan su ne manzo Allah yake faɗin cewa humul ladina la yarquna wala yastarqun, ba su ruqiya kuma ba su ce a musu. To a nan istirqa'i shine tofi, tofi na Fatiha da addu'o'i. Wannan ruqiyar da ake magana, yan uwa, musamman tsarin yadda aka zo da shi yanzu, hanya ne kawai na dabarbaru. A yi haƙuri fa, za ta zo da zafi don akwai almajirai a nan, amma a yi haƙuri. Da wani kalmar Islamic medicine, Islamic chemist, duk na gani nake yi da in ce a kai haƙuri, herbal medicine ne ko? Eh, herbal ɗin ma'ana gargajiya ko? Amma in ka ce Islamic chemist, ka je ka ɗauko icen magarya ka saka, ka sassaƙo ganyen daduwa ka saka, ka sassaƙo kalwa ka kawo, ka je ka nemo icen giginya ka saka, ka ɗebo bishiyan kuka, ka ɗauko kaucin ɗinya da munjirya da Allah. Wayannan ya sunansu da larabci? Kafin ma musa annabi ya san su, ya sunansu da larabci? Ma'aiki alaihi salatu wassalamu bai shiga aikin maharba ya musu kane kane ba. Maganin sanyi a nema wajen maharba, maganin me sunan shi basir. Ku yi haƙuri, Allah ya haƙuri, kana ce na ɓata musu kasuwanci. Idan har mai Islamic medicine ya nemo maganinsa ne a wajen masana magani, likitoci, maharba, injiji da sauransu, wala wannan ba ƙaramin masanin magani ba ne. Amma kada mutum ya zai ce muku wai wannan maganin sunna ne. Maganin sunna, kaucin kuka, kaucin ɗanya. A wani hadisi, ɗan uwa? An cuci mutane ne. Mutanen nan ne suka fahimci cewa sun cuci al'ummar musulmi. Da malamai, abin da aka san malami da shi Islamic medicine shine a rubuta ma Alqur'ani ka sha. Islamic medicine shine a baka addu'an manzon Allah ko wata sirri na Yasin ko wani sirri na tabaraka yi. Sai aka baka ce mutane duk addu'an da ba annabi ba ne ya gaya muku kar ku yi. Aka ce addinin shan Alqur'ani. Wani ma ina ji ya ce idan ka rubuta Alqur'ani, daga ka zuba ruwa sunan shi tawada. Daga ka zuba ruwa sunan shi tawada. Yanzu wannan takaddan fallan Alqur'ani, da za a ɗauko fallan wannan na Alqur'anin sai a je a zuba mai kwalta, ya zama takarda? A zuba wa Alqur'ani kwalta ya zama takarda? To balle ruwa. Ya manta kuma yana cewa a yi tofi. Ya ce a'a, da ya tuna yana yin ruƙiya sai ce sai dai ka ɗauko Ƙur'ani ka yi tofi, wannan ne kawai ya halatta. A to abin tambaya nan, da ka tofa sunan shi yawo, kana tofawa sunan shi yawo. Ai maganin gaskiya ne. Gwamnati wada ma abinci ne za a iya ci, amma kai ka san yawo ba abinci ba ne. Kai gida ka san yawo ba abinci ba ne.
Kuma haka kawai mai hankali ya kai ma ka ɗebo yawo ka tuttu, in banda dai ya ji ka karanta Qur'ani, wallahi ba zai sha ba. To me yasa mutane suke amfani da logic na shedan wajen lalata asalin abin da shine addini? Sun fahimci cewa sun yi kuskure, kawai maganan kenan. An zo an ce wai in an ganka da wai rubutun wai boka, kana rubuta Alqur'ani, an ce ma boka. Sai da ya kai ga kasan Saudi Arabia, naji a bakin Maulana Musharraf wannan ba kai wannan anya ba bokanci bane. Sai da an ce musu wai ku bokaye ne. Sai da aka yi zama da majalisar malamai na ƙasashe, suka ce ba mu yadda ba. Mu abin da muke rubutawa ko laya ne, abin da ke rubuce a jikinsa Ayatul Kursiyu ne da Amanar Rasulu, Falaki, Nasi, ayoyin Alkur'ani. Me ya haɗa shirka da ayoyin Alkur'ani? Kawai dan an yi laya da shi, me yasa ya zama shirka? Mutane ne suka zo suka hana ku shan Alkur'ani, suka kuma je suka bi maharba, suka ji labaran kayan jeji, suka tsuntsunko, suka ce muku wai ga Islamic medicine. Shi yasa ni idan dan je wajen mai Islamic medicine nakan tambaye shi, malam, wannan abun a hadisi ne da Qur'ani ka nemo su, ko kuma kai ma kana da alaka da maharba ne? In ya ce min eh, ina da alaka da maharba ko masu maganin gargajiya. Ka san maharba su ne suke asali ai maganin gargajiya ko? Tunda su ne suka san jeji suke shiga ka. Amma malamai sun cuci maharba. Shikenan, in ya ce min shi yana tare da maharba ne ko ya je ya bi masu maganin gargajiya ne ya samu, to zan karɓa, ina godiya wa Allah. Amma wai ya ce min a wannan na addinin Musulunci ne, zan ce ta ina? Wannan me sunan shi da Larabci? Ka nemi wani abu kala mai kalan barbaɗan kuka, ka tambaye shi me sunan shi da Larabci, sunan zama da Larabci. Ko irin yaji, tattasai da attaruhu ɗin nan namu, yaushe aka samu sunan nakin su Larabci? Yaushe ne? Ba a jima da yaushe ne tukunna. Saka kar mu zo mu kirkira abubuwan da babu su. Akwai bishiyan da gaba ɗaya a Jaziratul Arab babu ita ma, gaba ɗaya a Jaziratul Arab babu ita. Ka zo ka sassaƙo ka ce wai wannan maganin annabi ne. Abin da nake son gaya mutane, ba mu haramta Islamic medicine, dan kada yanzu masu Islamic medicine su kullace ni. Ba mu haramta, amma a gaya mutane gaskiya. Wasu ne suka gane sun yi kuskure, sun hana ku shan Alƙur'ani. Za ka rubuta Alƙur'ani ka ba wa marar lafiya ya sha ya warke. Sai dan Umar da kansa yakan rubuta ayan Alƙur'ani. Na ba ku labarin tekun Misra, duk shekara yana cin mutum. Aka rubuta wa Sayyidina Umar takarda, ga tekun nan tana cin mutum duk shekara, kuma gashi sun karɓa musulunci, yaya za a yi? Ko da an hurga musu mutum ne? Sai na Umar ya ce a'a. Sai na Umar ya turo takarda tar ya tura aka kai musu. Ana kai wannan takardan aka saka, shekaran ta zo tekun bai ambaliya ba, bai ci mutum ba. Da suka je aka ce a je a duba me a takardan, ana duba ya aka ga Bismillahir Rahmanir Rahim daga Sayyidina Umaru, khalifan manzan Allah. Ke teku, in kina gudana ne da ikon ki, to zo ki ci mutane. In kuma da sunan Allah ke gudana, to mun dakatar da kike, tsaya. Kuma ta tsaya, ta dakata. Wannan Alkur'ani ya rubuta, amma kuma da magana, kuma ta tsaya. To da suka gane sun haramta muku, sai suka da yanzu kuma suka ce to su kuma ya da su ma su kirkiri sana'a. Sai aka kirkiri sana'a, aka shiga gidajen masu maganin gargajiya aka dinga karɓowa. Mutum zai je da takarda da littafi ya rubuta magani, ya gama rubuta, sai je ya haɗa da kansa, sai zai rubuta Islamic medicine. Wannan ana mai da musulunci baya. Malam, zamani tun da ya zo ya ci gaba, idan kun nemo paracetamol, Panadol, kai ma ka sa masa suna Islamic medicine, shi ma na musulunci ne. Shi musulunci maganin da duk ba haramun bane sunan shi magani. Ba kayan giya aka tara ba, ba kayan maye bane, sunan shi magani. Amma za mu zo za mu tattauna akan kadiyar halaccin shan rubutu da ɗora laya, duk za mu zo mu tattauna. Abin da ake nufi da tawakkali da wannan hadisin, malamai da yawa sun tafi akan cewa ba ana nufin wai ruqiya haramun bane. A ruqiyar da ba na shari'a bane. Ruqiyar da ba na shari'a ba shine mutum ya zo ya dinga faɗin surkulle, sama da dam, ƙasa da dam, baya ma su kaza kaza, irin wannan maganganun da ake yi. Dan akwai irin su addu'a shiga bayan gida na tsofi ko waye waye, shangul hammama, wasu maganganu da ake suna faɗin surkulle sakakakau. To duk wa'innan abubuwan haramun ne, haramun ne. Amma mutumin da zai zauna ya karanta Alƙur'ani, jaizi ne, ya halatta ka karanta Alƙur'ani, ya halatta.
Kuma ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shine manzo Allah da aka tambaye shi su wane ne la yarquna wa la yastarqun, annabi ya ce su ne wa'inda za su shiga aljanna, wanda ba su ruqiya kuma ba su neman a musu. To hadisi ya zo, annabi sallallahu alaihi da kansa, wani sahabi daga cikin sahabban annabi sun yi tafiya. A tafiyan su sai suka je wani gari, da suka sauka a garin sai sarkin garin ya kore su, aka hana su abinci, aka hana su makwanci. Sai suka ja suka tafi gefen garin suka zauna. Tsakan dare kuwa kawai maciji ya shiga har fada ya sare sarki, ya dinga aman jini. Aka nemi duk mai magani aka rasa. Duk wani mai dafi in ya kawo maganin makarin maciji, idan ya sha hidai ƙara aman jini. Sarki ya kusa mutuwa. Sai suka ce a bakin nan da suka zo a je a tuntuɓa ko da wanda yake da magani, in an samu ya zo ya ba wa sarki magani. Ana zuwa, ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, eh, ni ina da magani. Sahabbai suka dinga mamaki, ashe kana da maganin maciji? Ce wallahi ina da shi. Ya ce mu je wajen sarkin dan ba shi magani. Aka ce to baki ku dawo yanzu kan ku manyan mutane. Aka shigo da su cikin gari. Suna shigowa aka ce bismillah, ya ce a kama ruwa. Ana kawo ya tofa kawai sai ya mika ma sarki. Sarki yana sha kawai sai aka ga ya tashi ya zauna ya warke, dafi ya mutu. Sarki ya musu goma na arziki, ya ce iya zaman ku? Suka ce a dama mun wucewa za mu. Ya ce to a haɗa musu shanu da raƙuma, aka ba su har inda zai kai ku garin ku, garin Madina. Wasu daga cikin sahabbai suka ce mu kan gaskiya ba za mu ci ba, dan ba mu san hukuncin wannan abin ba. Malam me kai? Yace wallahi Fatiha na karanta. Kawai ruwan ya karɓa ya ce bismillahir rahmanir rahim wala dhalin, daga Fatiha zuwa wala dhalin. Suka ce gaskiya annabi bai kawo a ci da alqur'ani ba, saka mu kan ba ruwan mu. Haka aka koma wajen manzo Allah, wasu suke ci, wasu sun ci, wasu suka yi ta hamburin nama abin su, dama yunwa suke ci. Da aka zo wajen manzo Allah sai suka ce wallahi annabi mun zo ne mu faɗi wani abin da ya faru. Wane ya je ya yi kaza da alqur'ani an bashi kuɗi, ai an ba mu kayan abinci, gashi gashi gashi. Manzo Allah ya ce ina sauran, a bani ni ma na. Wai dan annabi na musu halaccin cin nama. Kun zo da saura ne, ku bani ni ma na wanci. Sannan annabi ya ce ina yake? Ya ce wa ma adraka annaha ruqya. Wa ya sanar da kai cewa Fatiha tawaida ce? Wa ya sanar da kai ta magani ne? Ma'ana annabi yana mamakin sanin sa da abin. Ku duba wannan abin. Zamanin sahabbai abu ba a kulle shi ba. Yanzu wanda ya ce maka ai sunna sai abin da annabi yayi, a yanzu waye koya masa wannan? Gani annabi ya tofi a ruwa ya ba mu wani? Shi ya gamsu Allah ya ce alqur'ani magani ne. Ya ɗauki wani aya ya karanta kuma ta yi magani. Kuma yanzu da yawa masu ba da addu'o'in nan kaf na midiya, da yawa kaso 100 idan sun ba da addu'a ba annabi ne bayar, su ne kawai suka zauna suka tsada suka bayar, su ne kawai. Mutum sai ce maka a wa'innan ayoyi guda biyu an tabbatar wa ma kana lin nabiyyin an yughalla, eh wannan ayoyin an tabbatar cewa an yi gulla ko an yi kaza. To wannan aya in ka karanta shi to yana nufin in ka karanta su guda biyu barawa ba zai shiga gidanka ba. Wallahi bai sabo aya ko hadisi ba, amma yana nan ana cija da shi akan wani ya karɓa wurdi a wajen shojani na istighfari ko salatu annabi ko la ilaha illallah. Shi yanzu ya hada nashi wurdin kuma ya bayar a duniya ko ba wanda ya ja da shi. Ina da abin yana da damuwa a rai. Damuwan shine yadda zaka ga al'umman annabi an mai da su wawaye kawai, ana wasa da hankalinsu. Abin da bai kai ba wani akan sai bar musulunci. Kawai yanzu fa in ka sha rubutu wani ya ce maka kai boka ne. Wai boka. Boka kawai ka sha rubutu. Qur'ani fa ka sha. To me hukuncin wanda ya sha paracetamol, Panadol? Me hukuncin shi? Ko paracetamol sunan Allah ne? Abu ne kai kana ganin sa ka gan shi yana ɗaci, amma an baka ka kun kwaɗa ka zuba ruwa baka san ma menene ba. Duk wannan babu ruwanka. Sai a ce a wannan ai turawa ne suka yi, ai turawa mayu ne. Turawa mayu ne. Kuma wannan ai magani ne. To Qur'anin da ka sha, ka sha shi ne a matsayin cewa guba ne? Da Allah mutane, da Allah mu yi haƙuri, mu mai da musulmi kan turbar da muka same su. Mun samu musulmi ne suna girmama Alƙur'ani. Shi yasa yanzu ɓarawo sai ya je ya ɗauki jakan Alƙur'ani ya gudu.
Wallahi da za a saka sabbin Qur'ani a masallacin nan, mu bar masallacin nan ba mai kula da shi, a bar shi a wangale a tafi a dawo. Idan ɓarawo ya zo ɗauka, he ya tara wannan sabbin ya je ya sayar. Sai da ya raina Alƙur'ani. Da kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, gafakan Qur'ani kawai in aka je aka saka a ƙofar gida, wallahi ɓarawo bai shiga gida. Da ya ce wai akwai Qur'ani a gidan. Amma yanzu ga baki ɗaya, Allah ya yafe mana. Allah ka samu cika da imani. Lokaci yayi. Ya haƙuri, wani abin yana da shagon da na jima ban yi magana akan su ba ne. Amma dai ina so in isar muku magana na ƙarshe, ruqiya ba haramun ba ne. Ruqiya ja'izi ne. Islamic medicine ba haramun ba ne, ya halatta, amma ba Islamic, herbal medicine ne. Ko in an ce herbal, menene ake nufi? Traditional ko? Abu ne na gargajiya, maganin gargajiya ne, kuma ya halatta a sha maganin gargajiya. Ya halatta ka sha maganin gargajiya sai ka ƙoshi. A haɗo zuma, a haɗo kanamfari da masoro, a cakuɗa a baka ka sha, sunan shi maganin gargajiya. Kuma wanda ya sha Alƙur'ani, shi kuma ya sha abu ne na musulunci. Idan kana neman Islamic medicine, shine Alƙur'ani. Islamic medicine, a rubuta maka Fatiha ka sha, kai wannan duka Islamic medicine. Don shi muka san malaman musulunci suna yi, sahabbai suna yi, sahabbai suna rubuta laya. Abdullahi bin Umar yana rubuta laya a sawa ƴaƴansa. Duk da mu zo da shi gobe in Allah ya yarda. Gobe in Allah ya yarda ku bani lokaci akan wannan kadiyan nan, zo in yi bincike akai. Allah ya kiyashe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ko tambaya ɗaya ma. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da ke babu lokaci, da mu ɗan ɗauki guda ɗayan ne.
Bismillah, bismillah.
Mai tambaya na farko yana cewa, akar makalla, an ce a watan Ramadana ana rufe ƙofofin wuta, ana buɗe ƙofofin aljanna. To shin yaya idan mutum ya rasu a wannan, mutum musulmi ya rasu a wannan wata, zai shiga aljanna ne ko kuma idan kafiri ya rasu shi ma ya mutu, shi ma zai shiga aljanna ne ko kuma ya ne? Muna so ka mana ƙarin bayani.
Allah ya saka da alkhairi. Ka san wannan tambayan ta yi daɗi, kuma ka san cewa mai tambayan yana da hankali. Domin shi akwai tambayan da ka ji ka san cewa ya kamata a yi. Tambayan da yake an ce ana rufe ƙofofin aljanna, ai wutan jahannama, kuma ana buɗe na aljanna. To kuma kafiri ya mutu a lokacin da an kulle na wuta, kaga ai gaba ta kai shi ko? To amma ai ya haƙuri, in kafiri ya mutu ai kabari yanzu yake shiga. Ko? Ita kuma kabari ai ba wuta ba ne, ba aljanna ba ne. Sai dai kabari, me ake faɗi ɗin nan ne idan ka je kallon manya, reception ne. Ka gane, reception ne kafin a zo a bashi final abode nashi ne. A nuna mishi ƙarshen da zai tafi. Shi kabari reception ne yayi. Yanzu an aje shi ne reserve ya ɗan tsaya tukun. Saka kafiri in ya tsaya a nan zai tsaya, musulmi ma in ya tsaya a nan zai tsaya. Kuma na ji wasu, amma ina ga irin wannan masu magana ne, wasu sun ce, wai da Allah malam, an ce ana kulle, ana ɗaura shaiɗanu, aljanu da mutane. Wai anya a watan Ramadana irin samarikan da suke guduwa su bar matansu da za su aura ɗin nan, su ma ba shaiɗanu ba ne aka kulle su? Na ce, to wannan tambayan ana yi da wasu ne. Ko ba haka ba? Kaga ba buƙatar mu amsa shi. Da wasu ake yi. Saka masu neman aure na gaskiya da Allah su daina guduwa. In lokaci yayi su tsaya kawai, su tsaya su yi abin da yake za su iya yi na gaskiya. Ƙarya shi ke sa ka gudu. Amma in kana da hali ko matanka ne ba dole ba ne ka mata kayan sallah. Sai ka ce babu. Ko za a ci babu. Inda ba za a ci babu ba, babu. Ita ma amaryan sai ka ce mata babu. La'alla ta san kana yin gini, ko ta san kana ɗan ƙoƙarin ɗaya bayan ɗaya kana haɗa akwati, ko kana ƙoƙarin yadda za ka yi ka haɗa sadaki. Babu. Ta yi haƙuri, babu. Saka mu yi ƙoƙari mu zama masu gaskiya a neman aure, gaskiya a mu'amala na abota, gaskiya a komai. Saka wanda ya mutu, in amsa tambayan nan, idan a watan Ramadana mutum ya mutu, Kirista yake ko musulmi, to ba zai shiga aljanna ba sai in har an yi hisabi, mai makullin aljanna ya buɗe ta shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
A nan ne kuma za a ba da umarnin masu zuwa wutan jahannama su tafi wuta. Ai wutan jahannama tana kulle ne kirif kirif, a yanzu haka babu wanda ya sai shiga wuta sai Annabi. Amma shi in mutum ya mutu, daga an kai shi kabari, to za a ce masa a buɗe mai daga nan yana hauro Makwancin shi a wutan jahannama. In dan wuta ne. In dan aljanna daga nan kuma zai na hango makwancin shi, hangowa zai na yi. An fahimce ni? Amma annabi ne a yanzu zai ce maka na shiga aljanna, na shiga wutan jahannama, shi ba yi da shamaki. Amma wani ba wannan ba, duk ke da ya tsaya a yanda yake. Har wanda Allah ya ce wa rafa'anahu makanan aliyya, yana zaune ne yana jiran lokaci. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق. الحمد لله.
Wato.
إن شاء الله.